Yadda Shehu Ibrahim Inyass ya bayyana a jikin ƙwan wuta, an yi wa Rarara wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine maulidin da aka gudanar a jihar Kano na Shehu Ibrahim Inyass ya tabbatar da cewa fa halara ta yi girgiza a halin yanzu, domin kuwa mabiyansa sun bayyana cewa sun ga ya bayyana a jikin ƙoyin wuta. A cikin stadium ɗin da aka gudanar, dama kowa ya sani a stadium akwai manya-manyan falwayen da ake sakawa, sai kuma a saka wasu ƙwaya-ƙwayan wuta masu haske wanda za su haska ko da da daddare ne zaka ga cikin filin ƙwallon. Wanda ana cikin haka ne kawai wasu mutane da ba a san ko su waye ba a cikin taro suka fara ihun cewa ai sun ga Shehu, wanda haka ne ya saka mutane hankalinsu ya zo gurin. Kana daga nan kuma aka fara tattafiya inda suka fara nuna mutane, wasu su ce ba su gani ba, in ka ce baka gani ba sai a ce zunubin ka yayi yawa. Idan kuma kika ce kin gani sai a ce to ke eh gaskiya ke sale har baiwa ce saboda Shehu ya san da zamanki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai yadda abin ya wakana sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku rubuta mana a comment section me ra'ayinku.
Baba ta gan shi? Baba kin gan shi? Alhamdulillah, alhamdulillah, baba ta gan shi. Yana ina cikin fitilun can ko? Baba ta gan. Gashi can baba ta gano shi. Gashi can.
Wai na tsakiyar na jeren nan guda biyu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar baba. Allahu akbar, baba ta gan shi. Baba ta gan shi. Masha Allah. Baba, baba. Gashi nan tsakiyar kwai. Gashi yana tsakiyar kwai fa. Gashi haska mai ta gani. Haska mai. Nuna masa. Tsakiyar kwan nan zai duba. Bai ga Shehu ba wallahi, zunuban sa yayi yawa. Duk wanda bai ga Shehu ba zunubin sa yayi yawa. Gashi nan tsakiyar kwai. Kai ka gan shi? Ka gan shi? Kai fa ba gan shi ba?
Na gan shi, na gan shi, ni na gan shi.
Ya gan shi? Ya gan shi ko? Ya gan shi, masha Allah.
Ya gan shi?
Ka gan shi kai?
Kula da aljihu da
Yaro ka gano shi? To masha Allah. Gashi nan. Ga Shehu can a tsakiyar fitilun can. Can duba sosai. Ka duba sosai za ka gan shi.
An faira mun gode, Shehu ya bayyana, yau Shehu ya bayyana, yau Shehu ya bayyana, ya Shehu ya bayyana. Yan faira mun gode, Shehu ya bayyana, yan faira mun gode, Shehu ya bayyana, yau Shehu ya bayyana, yau Shehu ya bayyana. Yan faira mun gode, Shehu ya bayyana.
Ga Shehu ya bayyana.
Yau Shehu ya bayyana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi wa Rarara wankin babban bargo. Dauda Kahutu Rarara na ta shan suburbuɗa bayan da ya ƙaƙalo rikici da 'yan Nijar. Wannan suburbuɗa da Rarara ke sha a halin yanzu kama tarihinsa aka ɗauko aka mai wankin babban bargo da tarihinsa. Inda a halin yanzu wani ɗan TikTok shine ya fara bankaɗo abun nan, inda ya bayyana wa duniya cewa daga jihar Katsina Rarara a ƙolansa ya zo shi jihar Kano, har ya zo shi ya samu ɗaukaka a cikin jihar, amma a halin yanzu Rarara na neman kuma ya zame wa mutane fitina. Da sauran wasu maganganu dai da aka yi ta yi wanda kwata-kwata bai dace Rarara ya aikata su ba, musamman ma haɗa faɗa tsakanin Najeriya da Nijar.
Kan taɓa shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wanda kuma an yi ittifaƙi babu ruwan Rarara a kan wannan harka saboda ba ƙasarsa ba ce. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana liking, ku subscribe da alaman ƙararrawa. Ga dai faifan bidiyon, ku sha kallo.
A Rarara, lokacin da ka yi wa jagoran Kwankwasiyya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da shi da Abba Kabir Yusuf, ka musu waƙa na cin zarafi, ka ci zarafinsu, suka zo suka ci zaɓe. Remember, suka ci zaɓe, da suka ci zaɓe, masoya magoya baya suka zo suka ƙone ofis ɗinka. Idan ba mu manta ba jama'a, lokacin da aka ƙone ofis ɗin Rarara a Kano, a nan gidan Ɗan Asabe, kar mu manta a kusa da ofis ɗinsa akwai offices ɗin mutane da yawa. Wannan ƙona ofis ɗin ya yi affecting ɗin mutane da dama bayan shi mai wannan gurin, mai plazan, tunda haya ake yi. Can you imagine? A wannan lokacin, ku gane wani abu fa, ni ina so duk abin da nake faɗa dan Allah a riƙa fahimta ta ta fuskar basira. Fine, da aka zo aka yi wannan ɓarnan, ko ba gaskiya ba, tsakani da Allah mutane ba a nuna ma irin rashin jin daɗin wannan abu ba, duk da dai kai ka taɓo su, amma tabbas an nuna ma cewa an ji, an nuna ma an yi jimami na rashin jin daɗin abin da ya faru da kai. Ka gane abin da yasa nake kawo irin wannan reference ɗin, ina so ne da jama'a su gane cewa fa talakawan nan su suka maka riga, su suka maka wando, amma yanzu kuma ka dawo kana cin dunduniyar talakawa. Ka yi waƙa wa jiharka Katsina, jihata jihata. Of course Katsina jiharka ce, kuma ba laifi ba ne, amma ka sani 'yan Kano idan suka fito suka nuna maka rashin jin daɗin abin da ka yi, ma'ana su, tunda Kano ita ta maka riga, ita ta maka wando, Kano ita ta ma komai, a ƙolo aka kawo ka daga Katsina, daga Ɗanja kenan, ka hutu, Ɗanja Local Government, a ƙolo ka zo Kano, ka zo almajiranta, ka zama mutum. Kano baka mata waƙa ba, kai wa Katsina. Fine, ra'ayinka ne, amma ka sani ita Kano duniya ce. Ka fahimce ni? Sa'annan kuma yanzu kuma da ka ƙoshi, da ƙoshin yayi ƙoshi, har ana iya baka kwangila ka haɗa husuma tsakanin ƙasarka da wata ƙasa. Haba, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu kai disappointing ɗinmu. Kuma dama kai ba nasiha kake ji ba, kai ba jin ta kake ba, saboda duk wani abu kuɗi ya fi komai mahimmanci a gurinka. Mun san da wannan, duk wanda yake tare da kai ya san wannan. Very good. Yanzu maganganun da kai akan shugaban ƙasar Nijar Tchiani ko, to wannan abu kamar wasa yana haifar da abubuwa da dama. Ai ita fitina dama idan an san farkonsa ba san ƙarshen shi ba. Yanzu haka a wannan garin a Libya, wallahi ana nan ana dambe tsakanin al'ummar Najeriya da na Nijar. Tsakani da Allah ku gaya min, idan har abin ya zo da ƙaran kwana, aka rasa rayuka ko kuma aka yi asara, kai duk wani abu da ya faru, dan Allah jama'a, waye sila? Mu yi wa kanmu adalci ba, mu ajiye batun wai idan aka yi magana ku ce wai hasada ce, a kaza. Ba maganar hasada ba, ku fahimce ni, mu yi magana ta Allah, mu yi magana ta gaskiya. Yanzu haka wallahi tallahi ana nan ana dabi. Duk wanda yake Najeriya da wanda yake ɗan Najeriya da yake irin su Libya su ina, yana nan yana kaffa kaffa, zuciyarsa na tsinkewa. Akwai 'yan Najeriya a Nijar, wani ɓangaren a Nijar, wanda yanzu haka ana nan ana musguna musu, ana ce musu mutunci, wanda kuma mu a Najeriya babu yadda za a yi a taɓa ɗan Nijar a Najeriya, wallahi ba zai yiwu ba, babu ma wannan hanyar. So yanzu wannan abu, dan Allah dan Annabi, da wanne ya kama? Yanzu mu talakawan Najeriya, Rarara, ka mana ƙazafi, ka mana sharri, ka ce ƙarya muke yi, ba ma cikin wahala, ba ma cikin yunwa, bayan kuma kowa sani yunwa har kashe mutane take yi a ƙasar nan. A hakan baka daddara ba, baka haƙura ba, yanzu kana ƙoƙarin kuma ka halakar da mu gaba ɗaya. To abin da nake so da kai Rarara, ka sani wallahi idan baka yi hankali ba, kaga mu duk muna tunanin tunda kowane musulmi belief ɗinsa bayan duniya akwai lahira. To ni fa na ga alama kai fa tun a duniya idan baka yi da gaske ba, Allah sai ya nuna maka sakamakon abin da ka shuka.
So da wannan nake kira, ba wai umarni nake baka ba, kuma ba shawara ba, amma ina nuna wa duniya cewa kai ɗin su sani ba, tunda kai dama da me kake tinkaho? Ba siyasa ba ce? Ba damuwa, very good. Allah Ubangiji ya kai mu 2027 ɗin. Wallahi in Allah ya da kun ci taliyar ƙarshe.